Ko da baka ƙaunar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kuma baka tare da shi a siyasance, matuƙar zaka faɗi magana ta gaskiya a kansa, dole ne zaka ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso jajirtaccen ɗan siyasa ne. Yana da damar samun maƙudan kuɗaɗe a siyasa, kamar yadda muke ganin wasu 'yan siyasan suna tara maƙudan kuɗaɗe. Amma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi ƙaunar samun mutuncinsa na siyasa akan samun kuɗi a siyasa. An yi wani bincike an gano cewa a kaf 'yan siyasan Najeriya babu wanda yake da magoya baya irin na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ma'ana, babu wanda yake da masoya na gaske irin na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Magoya bayan da ba kuɗi ake basu ba, amma a kodayaushe suna son ka saboda Allah, suna son ka saboda wasu abubuwa na alkhairai da ka musu a baya. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an sani ba kuɗi yake bayarwa ba, har ma wasu suna cewa talaka ne a cikin manyan 'yan siyasa. Amma me yasa miliyoyin magoya baya suke tare da shi a kodayaushe suke nuna mai soyayya? Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi abubuwa na alkhairai a baya da dama, wanda ya aurar da zawarawa. Mun sani auren nan ana kashe maƙudan kuɗaɗe, amma lokaci ɗaya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya aurar da mutane 2,000, ma'ana ya aurar da mutum 1,000, shine maza 1,000, mata 1,000. Duka ya musu abubuwa na alkhairi, mata an musu kayan ɗaki, an yi musu waye da sauransu dai. Sannan 'ya'yan talakawan da suke ƙauyuka, wanda ba su taɓa tunanin a ransu ma za su shigo cikin birni su yi karatu ba, an tura su ƙasashen waje. 'Ya'yan talakawan da ake ganin ba komai ba ne, su ba kowa ba ne, sun tafi ƙasashen waje sun zama wasu abubuwa. Wasu sun zama matuƙa jirgi, wasu sun zama likitoci, wasu sun zama injiniyoyi, wasu sun zama abubuwa da dama. Irin wannan ɓangaren Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sha bamban da wasu daga cikin 'yan siyasan Najeriya. Wasu 'yan siyasan Najeriya sun fi yadda idan lokacin zaɓe ya yi su ba wa magoya bayan su kuɗi domin a zaɓe su. Shi kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi yadda da ya kafa 'ya'yan talakawa. Idan ya kafa talaka misali guda ɗaya, talakan da ba kowa ba ya kafa shi guda ɗaya, to wannan talakan yana da abokanai, yana da iyaye, yana da ƙannai, yana da yayu. To duk wa'annan na jikin wannan talakan sun zama masoyansa. So irin wannan abubuwan 'yan siyasa ya kamata su dinga yi. Idan kuka kafa mutum, to wannan mutumin zai so ku tsakani da Allah, zai muku soyayya ta Allah ne, ba soyayya ta kuɗi ba. Ita soyayya ta kuɗi tana ƙarewa. Daga wannan kuɗin ya ƙare za a fara jin haushinka. Dan ka ba wa mutum ₦50,000 ko ka ba shi ₦100,000, ya je ya kashe ta, to yana kashe ta wannan so yake ka ƙara mar wani kuɗin. Idan baka ƙara mar ba, wani ya bashi, to zai zo ya yaƙe ka ma. Amma idan ka kafa mutum ya zama wani abu, har abada ba zai daina jin soyayyar ka a zuciyarsa ba. Wannan abun da ya kamata a ce 'yan siyasa sun gane. Wannan dalili yasa mutane suke kiraye-kiraye akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, me zai hana ya shigo jam'iyyar ADC su haɗu da Atiku Abubakar, Peter Obi da sauran manyan 'yan siyasa da suke ciki irin su Nasiru El-Rufa'i, su haɗu su kifar da wannan gwamnatin da kullum take ƙuntata wa rayuwar talaka. Ku duba, idan mutum baya cikin jam'iyyar APC, an dinga yi masa bita da ƙulli kenan. Ku duba yadda aka yi wa El-Rufa'i, an sako shi a gaba, wai ana bincikensa a EFCC, ana bincikensa a DSS, ana yi masa kaza, abubuwa da marasa daɗi ana ta yi masa. Ku duba Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a kwanan nan aka fitar da sanarwa wai yana taimakawa, yana yaƙar Kiristoci ne ko wani abu makamancin haka, duka saboda sun ƙi shiga jam'iyyar APC. Akwai kuma a jam'iyyar APC irin su Ganduje da sauransu da ake zargin su da almundahana kala-kala, ana zargin su da satar kuɗaɗe, amma su sun yi free saboda suna jam'iyyar ADC, suna jam'iyyar APC, babu wanda yake tuhumar su. So irin wayannan abubuwa ya kamata a ce an wuce layin su, an daina irin wayannan abubuwa a Najeriya. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Yan uwa, kar a manta a danna mana subscribing, sannan a danna ƙararrawar sanarwa ta yadda duk lokacin da muka ɗaura bidiyo za a gan shi a wannan.